Sunana Abai Shoes, ni na samar da kamfanin Zaf.
Kamfanin kayan ado na Zaf na samar da jakunkunan ƙawa na mata 'yan ƙwalisa. Waɗannan jakunkunan duk an sarrafa su ne da hannu. Ga wannan matashiya, kayan da take amfani da su wajen sarrafa kayan adon na da matuƙar amfani.
Muna yin bakin ƙoƙarinmu domin samun duk kayan da muke amfani da su wajen yin jakunkuna daga Habasha. Misali, wannan kahon shanu ne kuma na nan Habasha.
Ba wai kawai tattalin arzikin Habasha kamfanin Abai ke bunƙasawa ba, har ma da samar da ayyukan yi da ake buƙata a ƙasar. A yanzu tana da ma'aikata matasa 17 da suka haɗar da mata da maza waɗanda ke mata kallon abun koyi.
እንደ አለቃ ሳይሆን እሷ እንደ
Abai tamkar 'yar uwa take a wajenmu. Tana ba mu horo, tana nuna mana aiki. Tana kyautata min tun da na zo nan.
የምንፈልገውን ነገር እናናግራታለን። እንደ አለቃ አይደለም፣ በቃ እንደ ቤተሰብ ነው የምናያት እና ጥሩ።
Abai Shoes ta taso ne a gidan marayu a Habasha. Tana da shekaru 11 wasu iyali daga Amurka suka ɗauke ta, inda ta yi karatun tsimi da tanadi da kuma zane-zane. Shekaru 2n da suka gabata ta yanke shawarar komawa Habasha dindindin. Iyalanta ne suka ba da kuɗin da ta fara kasuwanci. Kasuwanci a Habasha yana da kyau, sai dai akwai ƙalubale.
Babban kalubalen yin kasuwanci a nan shine rashin wadatacciyar wutar lantarki. Kana mutane ba su damu da zuwa aiki a kan lokaci ba. Yana da matuƙar wahala. Babu wani abu mai kama da yin aiki kullum cikin ka'ida.
Abai na yin aiki tuƙuru domin kada a samu kuskure a kayan da take samarwa. Nan wani kamfani ne na sarrafa fatu inda take duba kayan da za ta saya ta yi amfani da su da kanta.
This is a brown pull-up.
Wannan kalar ruwan ƙasa ne, sai dai yana da 'yar matsala, ko da yake wani ɓangaren nasa yana da kyau sosai. Za su mayar da shi su ɗan gyara shi domin ya ƙara inganci.
Then they'll just go back and return it, and then they'll make a better one, better quality.
Masana'antarta ta kayan kwalliya na zaman ta 'yan kwalisa, ingancin kayan na taka muhimmiyar rawa. A dangane da haka masu sayan kayanta na yaba mata.
Ina amfani da kayan kamfanin Zap saboda suna amfani da kayan da aka samu daga Habasha, kamar zannuwa da kuma fatu. A matsayina na mai saya zan yi amfani da su saboda ingancinsu da kuma aikin hannu.
Farashin jakunkunan hannu ya kama dalar Amurka 700. Abai Schultz na fitowa da sababbin salo. Kana tana son ta buɗe wasu rassan a Turai. Abin jira a gani shine ko za ta iya yin gogayya da sauran kamfanonin ƙasa da ƙasa.